أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 27 ga watan 1 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu mai albarka wanda muke yin darussa da suka shafi addinin musulunci. Barkanmu da saduwa, barkanmu da haɗuwa a wannan fili namu mai albarka. A filin namu, kar ku manta, yana bayani ne akan matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ɗaukakan da Allah ya bashi da ambaton sunansa da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani da darajar da ya bashi da zaɓensa da ya yi akan manzanci, sannan kuma da sabansa waɗanda suke mabiyansa, waɗanda suke taimaka masa a lokacin yaƙi, a lokacin tsanani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, matsayinsu a cikin Alƙur'ani a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan darasin namu dama a kai yake wato tafiya. Kuma akwai wani ɗan uwa cikin addinin musulunci wanda ake kiransa Malam Suleiman bin Adam daga wato ƙasar Cote d'Ivoire, wato ya turo min wani wato bidiyo wanda na saurare shi kuma na kalle shi, wanda ya shafi wani malami wanda ya kafurta Sayyidina Umar daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan bidiyo na daɗe da ganinsa, a sanadiyansa ne ma na fara wannan karatu da yake bullo da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da matsayin waɗannan mumune sahabbansa da suke tare da shi a cikin Alƙur'ani. Muke bayyana abin da Allah ya faɗa a kansu da matsayinsu, kuma har ranar tashin kiyama sai da Allah ya faɗi matsayinsu. To don haka na daɗe da samun wannan bidiyo, amma ba ni da wannan bidiyo da ka turo mini wanda ‘yan jarida suka yi hira da wato jama'a daban-daban a can a inda shi wannan malami yake, sai yanzu wannan na same shi. To don haka dama a sanadiyan asalin kalman nan da ya faɗa akan Sayyidina Umar, akan na gini wannan darasi nake fito da darajansu da martabansu da Allah ya ba su a cikin Alƙur'ani. Wato sahaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a sanadiyan wannan ne nake karanta abun da Qur'ani ya faɗa, domin ina ganin kaman wasu malamai ko kuma mutane ba su san darajan ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama, ba su san darajan kuma sahabansa ba, kuma suna tsammani Allah bai yi maganar su ba a cikin Alƙur'ani. Shi yasa muke fito da wannan, wanda bai sani ba ya sani, wanda kuma ya manta ya tuna da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da matsayin sahabansa, domin su sahabansa nan su ne wanda Allah yake faɗa a suratul A'rafi: falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Su ne waɗannan da suka bi shi Annabi sallallahu alaihi wasallama, amanu bihi, suka yi imani da shi, wa nasaruhu, wato fallazina amanu bihi wa azzaruhu, suka karfafe shi. Babu yaƙin da manzon Allah yake tafiya shi kaɗai sai tare da sun tafi sun same shi, sun haɗu da shi, sun bashi ƙarfi, sun bashi goyon baya, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato wa azzaruhu wa nasaruhu, kuma suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Bayan wannan sun karfafi Annabi a wajen fagen daga, wajen yaƙi, an samu nasara kan kafirai, sannan kuma sun taimake shi. Sannan Allah ya ce wattaba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, sai Allah ya ce kuma sannan suka bi wannan hasken da aka saukar tare da Annabi, shine littafin Allah Alqur'ani, wanda ba mu da kamansa a nan duniya, dan uwa musulmi. Domin shi wato ula'ika, wa'annan mutane, humul muflihuna, su ne masu samun babban rabo ranar tashin kiyama, ma'ana ɗan aljanna ne. To ashe kenan muna nan ko ba za mu bari wani mutum kuma ya zo ya keta alfarman wa'annan ne har ya ɗora wasu kafirci a cikinsu, wato don wa'ancan ruwayoyi. Shi yasa muke kiran mutane su dawo kan Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ajiye komi a daidai ɗinsa, ya ba masu matsayi matsayinsu. Ƙur'ani kuma ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama matsayinsa, ya ba sahabansa matsayinsu a cikin Alƙur'ani, sai dai in ba a karanta Alƙur'ani ba. Shi yasa muke cewa a rabu da waɗannan ruwayoyi na ƙarya na Yahudawa waɗanda suka shigar da shi cikin addinin musulunci, cikin addinin mu, don su ɓata annabi, su ɓata sahabbai, su ɓata addinin musulunci. Alƙur'ani ya girgije su, ya watsar da su duka, ƴan uwa musulmi. To wannan akan haka ne muke wannan karatu. Sannan kuma kafin mu ci gaba da wannan darasi namu, akwai wani bawan Allah kuma ɗan uwa a cikin addinin musulunci, Malam Adamu daga jihar Yobe, ya aiko tambayansa shi ma yana abin ba kuma wata baiwar Allah da ake kiranta Aisha, ashe matar Malam Adamu. To take wato abin nan, shi mijin shine ya aiko wato wannan tambaya. Tambayar da yake yi yana cewa matarsa ce da suke tare da ita ya yi aure ta a cikin soyayya, sannan kuma wato a wannan irin wayoyi na zamanin nan, wannan mata idan ta dinga amfani da waya har ya zo ya kwanta, har ya zo ya yi bacci, matan nan wato tana can tana fama da waya ko kwamfuta, wata shiga nan ta shiga nan, tana dube-dube, tana kalle-kalle, har ya yi bacci ya ɗauke shi, ya farka ya samu tana wannan harka. Ya ce, to ala gafarta malam, yanzu wannan ya kai ga in saki wannan mata tunda na yi na yi ta daina wannan abu taƙi? A'a, wannan abun bai kai ka sake ta ba, ai kai Malam Adamu. Wato, sai dai a mata wa'azi, ta tuna abin da ya kawo ta gidan nan addini ne. An rabo ta da iyayenta, an rabo ta da ƴan uwanta, an yakice ta, an kawo ta gidanka, don haka ta san addinin da ya kawo ta addini ne wanda a gidansu ba za a iya mata shi ba sai an kai ta gidan mijinta, sannan ake mata wannan addini din, shine saduwa da ita, ɗan uwa musulmi. To ashe kenan wannan mata ta ji tsoron Allah, mijinta ya fi kalle-kallen nan da take yi, domin kalle-kallen nan da take yi zunubi take samu, ba wai lada za ta samu ba. Idan ta je ta saurari maganar mijinta ɗaya kawai, ko ko ta daɗaɗa masa rai, ko ya neme ta kwanciya ta je suka kwanta, har garin Allah wa ya waye, lada ake rubuta mata. Sannan ta sani iyayenta sun kulla abun alheri ne, suna da kamashin ladan aurenta, don Allah ya ce man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha. Duk wanda ya kafa hanya mai kyau irin har ma dai aure, to yana da rabin, wato yankin lada da za a riƙa bashi akan wannan aiki da ya kafa na alheri. To abin da zaki lura, ƴar uwata musulma, ke ki samu lada, ƴan uwanki ki samu, to ke kin je kin kwabar, ke baki samu ba, balle iyayen naki su samu kamasho ta wajenki. To ashe kenan kin ga asara ne kika je kike yi. Don haka ki rabu da kallon kwamfuta ko ki rabu da kallon waya da shige-shige su waye su waye nan kina kalle-kalle, zunubi kike samu. Ki fuskanci mijinki. Sannan kuma su ma maza akan samu masu irin wannan. Kaga mutum ya yi watsi da matarsa, ya rabota da iyayenta, shine uwarta, shine ubanta, tana gidansa, ya yi watsi da ita, ya zo ya ta harkansa shi ma, ko na wayan ko na kwamfuta, wani ya yi kusan kwana a kai, ga iyalinsa tana nan ya kawo ta. To ka sani mana, ai ba kariya ka ɗauko ba, ka sani mana, ai ba jaka ka ɗauko ba kai ma. Ɗan uwa musulmi, don haka ka kawo ta ne don a zauna, wato kamar yadda Allah ya faɗa mana, ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika la rahmatan. Wato inji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya halicce ku kuma ya halitta muku mata irin ku, sai ya kawo mawaddatan soyayya a tsakanin ku, sai ya jefa tana son ka, kana son ta. To yan uwa musulmi, wannan soyayya ake so a kare ko ta kowane hali, kar a bari ta tsufa, kar a bari ta lalace, mawaddatan wa rahmatan da kuma tausayi. Kana tausaya mata kamar yadda zaka tausaya wa ƴarka ko ɗanka ko kuma ƴaƴanka, to haka zaka riƙa tausaya wa matarka, ka son ka kawo ta, duk abin da zaka yi ta ji daɗi to ka yi mata. ‘Yan uwa musulmi, ɓangaren kwanciya ne, ɓangaren hira ne, yanzu mai kallon kwamfuta, ita wannan mata da take wannan ɗabi'a, kallon kwamfuta ko kuma kallon waya, ta yi ta shige-shige wurare daban-daban na duniya tana kalle-kalle, zunubi take ɗiba, ga mijinta ta fusata shi, ta bashi haushi. Haka nan inda shi mijin ne yake yin haka, shi ma zunubi yake ɗiba, ga matarsa can tana jin takaici, ayya ina ma da mijinta zai zo wajenta su yi soyayya ko kuma su yi hira na jin daɗi, tana jin daɗi yana jin daɗi.
Shi ma zunubi yake ɗauka duk abin da yake kalle-kalle. Ɗan uwa musulmi, abin da duk za ka yi, to sai ka yi shi, ko kuma ki yi shi da rana in mijinki ya dawo, baki da wata harka sai na mijinki. Kai ma in ka dawo gida baka da wani harka sai na matarka, wanda za ku daɗaɗa wa juna. Aure lada ake samu, bai kamata a samu zunubi a cikinsa ba, ɗan uwa musulmi. Wannan Malam Adamu abin da iya na fahimta kenan a cikin wannan addinin musulunci. Don haka wato mutum, mace ta kula da mijinta, kuma miji ya kula da matarsa, wannan shine zama da ake, domin auren nan aljanna ake nema. Kuma abin da take yin nan ta tabbata ba aljanna take nema da shi ba. Kuma inda shi ne kuma shi ma zai yi, ya san ba aljanna zai nema da shi ba. Don har kowane ɓangare su daɗaɗa wa juna, wato shi kenan. Wannan shine abin da musulunci ya tanada, kuma shine musulunci ya umurta, in ji Allah subhanahu wataala. Akwai ayoyin da dama, don haka wannan iya bayanin da na yi kenan, ko da ban ja aya ba, ayoyin suna nan a cikin Alƙur'ani wanda suka nuna irin wannan. Don haka za mu ci gaba da darasinmu da muka saba, da nuna matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da nuna matsayin sahabbai yadda Allah ya zaɓe su akan duniya. To yau za mu tashi ne akan Suratu Tauba aya ta farko, kamar yadda Ibrahim Hassan Lamido zai karanta. Menene Allah ya ce mana? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, bara'atun, kuɓuta, bare duniya, wato ba ni ba kai shi Hausawa suke faɗa, min Allahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ila alladhina ahadtum, izuwa ga waɗanda kuka kulla alƙawari da su, ya ku musulmi mutanen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, minal mushrikina, daga cikin mushrikai, domin sun saba alƙawari. Don haka Allah ya barranta daga gare su, manzon Allah ya barranta daga gare su, ba su ba waɗannan mushrikai, an tsinke wannan dangantaka, ɗan uwa musulmi. Allah gaban ya ce, fasihu fil ardi.
فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله.
Na'am, na'am.
وأن الله مخزي الكافرين.
Allah ya ce fasihu fil ardi, su kafirai waɗanda suka warware irin wannan alƙawari su yi tafiya fil ardi, a bayan ƙasa, arba'ata ashhurin, wato watanni guda 4, da aka ce inna iddata shuhuri inda Allah zina ashara shahran fi kitabillahi yawma khalaqa samawati wal arda, sai aka ce minha arba'atun hurumun, daga ciki akwai watanni guda 4 waɗanda suke masu alfarma, ba a yaƙi a cikinsu, ba a tsokala a cikinsu, ba a tada yaƙi a cikinsu. To iya wannan notice da Allah ya ba su irin waɗannan watanni guda 4 su yi tafiya su wala a bayan ƙasa, wa alamu, kuma sannan ku yi sani ya ku kafirai, an ce ku yi tafiya a bayan ƙasa wata 4, an ba ku notice ku wala yadda kuke so. Wa alamu, ku yi sani, annakum, lalle ku, gairu mu'jizillahi, ba masu tserewa Allah ba ne, wa anna Allah, lalle Allah, mukhzil kafirina, Allah mai kaskantar da kafirai ne, mai walakantar da kafirai ne tun a nan duniya, balle in an je lahira. Yace wa azanun min Allah.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر، يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Na'am, na'am.
فإن تبتم فهو خير لكم. وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله.
Yace mana
وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Allah ya ce wa azanun minallahi, ga wata yekuwa, wata sanarwa, minallahi, daga Allah, wa rasulihi, da manzon Allah, domin Allah shi in yana so ya ba da sanarwa, to manzon Allah yake turowa ya faɗa wa mutane. Shi yasa aka haɗa Allah da manzo a nan.
Wa adhanun, wata sanarwa ne, min Allah, daga Allah. Ba wai Allah ne zai sauko cikin mutane ya ce jama'a ku saurara ba, a'a, wa rasulihi, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ana son manzon Allah, inji Allah, ya isar da wannan sanarwa ilan nasi, zuwa ga mutane. A yaushe ya bashi wannan sanarwa? Yawmal hajjil akbari, ranan haji mafi girma. Daga cikin haji da aka yi a rayuwa a duniya ba a yi haji mafi girma kamar wannan hajin ba, domin wannan hajin musulmin duniya na lokacin sun taru, sannan manyan sahabbai suna tare da annabi, sannan manzon Allah dungurun da kansa yana cikin wannan taron aikin haji. Don haka Allah ya kira shi yawmal hajjil akbari. Yace anna Allah, lalle Allah, bari'un minal mushrikina, wato ba shi ba mushrikai, wa rasuluhu, manzon Allah ma ba shi ba mushrikai, yan uwa musulmi. Fa in tubutum, Allah ya ce ku mushrikai idan kun tuba, fa huwa khairul lakum, wannan alheri ne a gare ku, za a yafe muku laifinku, sannan kun zama musulmi. Wa in tawallaitum, idan kuka juya baya kuka ki, fa'alamu, to ku sani dai, annakum, lalle ku, gairu mu'jizillahi, ba masu buwayan Allah su tsere wa Allah su gagari Allah ba ne. Allah ya ce wa bashiril ladina kafaru, annabi Muhammadu ka faɗa wa kafirai in dai ba su tuban nan ba, bi azabin, suna da wata azaba, alimin, mai raɗaɗi, tun a nan duniya, haka kuma in an tada tashin kiyama haka wannan azaba za ta same su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah sai ya kawo wata togaswa bayan ya ce ba shi ba mushrikai, manzon Allah ma ba shi ba wa'annan mushrikai, to sai ya kawo togaswa a cikin wannan sanarwa, ya ce illal ladina.
الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا.
Yace mana
ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم.
Yace mana
إن الله يحب المتقين.
Allah ya ce illal ladina ahadtum minal mushrikina, sai dai wa'annan mushrikai da kuka yi alkawari da su, ya Rasulallahi, summa lam yanqusukum, sannan ba su tauye muku shay'an komi ba, ba su musguna wa musulunci ba, ba su zage ku ba, ba su yi gugan zana ga addinin musulunci ba, inji Allah, ba su warware alkawarin su ba. Kuma walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaka wa kowa ya zo ya yaƙe su ba da cikin mushrikai ƴan uwanku, domin waɗansu in an yi alkawarin da su, ko da ba su yaƙe ku ba, da sun ji za ku yaƙi da wasu mushrikai, za su je ta ƙarƙashin ƙasa su kai musu makamai kuma su taimake su da sojoji. To ba su yi haka ba. ‘Yan uwa musulmi, in haka suka yi masu warware alkawari, to wayannan ba su tauye muku komi ba, ba su warware muku alkawari ba, walam yuzahiru alaikum ahadan, ba su taimaka wa wani mushriki daga cikin su ya zo ya yaƙe su ta ƙarƙashin ƙasa ba. To irin wayannan fa atimmu ilaihim ahadahum. Allah ya ce wa manzon Allah a cikin saƙon, ku cika wayannan alkawarin su, ku cika musu alkawari, ku cika alkawarin su zuwa gare su, ila muddatihim, har zuwa ƙayyadewa da aka yi, iya adadin da aka yi, in na wata 2, in na wata 3, in na ma na shekara kuka yi, to ku cika musu matukan ba su warware ba. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu kiyaye alkawari, masu kiyaye amana. In an yi koda da kafirai ne aka kulla, ba a so musulmi ya fasa alkawarin nan. Allah ya ce fa idan salakal ashhurul hurumu.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Yace
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce notice da aka ba su, fasihu fil ardi arba'ata ashhurin, wata hudun nan. To Allah ce fa idan salahal ashhurul hurum, idan wayannan watanni na alfarma wayanda ba a yaƙi a cikin su suka fita, ya Rasulullah, idan suka kare, notice din ya kare, faqatulul mushrikina, ku yaƙi mushrikan nan kafirai, har su wajadtumuhum, duk inda kuka same su, sannan wa khuzuhum, ku kama su, wa hasuruhum, ku tsare su, a samu firsinonin yaƙi a wajen yaƙin nan, wa qaudu lahum kulla marsadin, ku zauna musu a kowace mashiga in suka zo su samu musulmi ne a wurin, ‘yan uwa musulmi. Fa in tabu, amma idan suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Malam, ku ji darajar tsaye da sallah.
Idan kafiran nan mushrikai masu yaƙan annabi, masu yaƙan sahabban annabi su kashe musuluncin nan, Allah ce fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Malam da Allah ku ji, wa atawu zakata, suka ba da zakka, fa qallu sabilahum, to daga yanzu ku fita a hanyar su, ku ƙyale su, ku sake yakan su, ku sake taba su, domin yan uwanku ne kuma yanzu musulmi. Inna Allah, lalle Allah gafurun mai gafara ne, ya gafarta musu, rahimun mai jin kai, Allah ya jin kayin su, ya gafarta musu laifin da suka yi na yakan annabi da musulunci da saban annabi. Allah ya gafarta wa waɗannan mushrikai, sun tuba sun tsaye da sallah. Dama bambancin mu da kafirai tsaye da sallah. Duk wanda kuka gan shi ya tsaye da sallah to ya zama dan uwanku musulmi, ba maganar yaki tsakanin ku ƴan uwa musulmi. Abin da yasa muka faro daga farkon suratul wato Taubati ɗin nan, ta yi maganan sahabban annabi gwaraza wanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda duk mutum idan mumini ne bai isa ya kesa musu alfarma ba, bai isa ya gaya musu bakar magana ba, bai isa ya gaya musu wata mummunar magana a kansu ba. Waɗannan sabon manzon Allah da kuke jin labari, don Qur'ani ya riga ya daga martaban su, su ɗan aljanna ne tun daga duniya. Su kaɗai ne suna da rai, ba suna da lafiya, ba su mutu ba. Allah ya sauko aya ya ce su ɗan aljanna ne, su kaɗai aka samu a zamanin su, ƴan uwa musulmi. Daga baya sai da a ce wanda yayi irin nasu shi ma zai samu aljanna, wanda yayi irin nasu shi ma zai samu aljanna. Haka Allah ya dasa wannan sabon annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malam, tun kafin a aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ko kuma kafin ya zo duniya, Allah ya yi maganan annabi Muhammadu, Allah ya yi maganan sahabansa. Wato ku ji wani martaba kuma tukun da Allah ya ɗaga su, domin su ne Allah ya ce musu Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu ashidda'u.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Yace gaban. Yace Me Allah ya ce musu a ƙarshe?
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Azima dai, wa ajran azima. Wannan annabi Muhammadu kenan da sahabansa. Malam, tun kafin annabi Muhammadu ma ya zo duniya, malam, tun kafin sahaban ma su zo su kewaye shi, Allah ya yi maganar su tun a littattafin mutanen farko, har da sahaban sallallahu alaihi alaihim. Allah ya ce Muhammadur Rasulullahi, am Muhammadu manzon Allah ne, walladina ma'ahu, waɗanda suke tare da su da shi, ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa kafirai ne, kafirin da suke so su murkushe addinin musulunci, waɗanda suratul Tawbati ɗin nan take faɗan su yanzu, waɗanda suke so su kashe annabi Muhammadu, su kashe sahabbai, musulunci ya mutu. To waɗannan sahabbai masu kaurarawa ne akan waɗannan kafirai, amma ruhama bainahum, akwai tausayi tsakaninsu, suna tausayawa juna, daga cikinsu babu mai iya ya ɗauki takobi ya kashe wani, kamar yadda tarihin banza na ruwayoyin banza suka zo, wai sahabbai sun yi yaki har ƙasa ta yi gudu a waƙiyatul Jamal. Kaga wannan ba daidai ba ne a jingina wa sahabbai irin wannan abubuwa, ƴan uwa musulmi. Don haka ashe kenan suruwa ma'u bainahum, ya ce kuma tarahum ruk'an sujadan, ko yaushe kana kallon su suna ruku'u, suna sujjada, ma'ana suna sallah. Azhar su ne, la'asar su ne, magariba su ne, isha'i su ne, asubahi su ne. Kullum suna cikin sallah in lokacin sallah yayi, daddare kuma suna tashi, wato su tsaye da sallah nan suna ta nafilfilin dare, kamar da inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu, ya ce wa ta'ifatun min allazina ma'ak. Annabi kana tsayawa, Allah ya shaida cikin dare kana nafilfili da wasu yankin jama'a muminai da suke tare da kai.
Wannan aikin su kenan, tarahum ruk'an sujudan, kuma yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalan Allah na duniya da na lahira, wa ridwana, da yardan Allah, shine aljanna. Allah ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alamun su da zaka gane su ta ɓangaren yin sujada a goshin su, wato koyaushe zaka gansu suna kafa goshi a ƙasa, sallah ba ta wuce su, inji Allah subhanahu wata'ala. Kaji misalin su a cikin wannan Alqur'ani namu. To ya ce wa masaluhum fil injili wa zalika masaluhum fit tawrati. Wannan misali da Qur'ani ya musu, misalin su ma haka yake a cikin Attaura. Attaura ta riga Alqur'ani, Attaura ta riga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaji Allah ya faɗe su irin yadda Qur'ani ya misalta Annabi da sahabban sannan, haka Attaura ta misalta su, inji Allah subhanahu wataala. Kuma wa masaluhum fil injili, misalin su kuma a cikin Injila ta Annabi Isa alaihi salamu ya bambanta da na Attaura, ya bambanta da na Alqur'ani. Na Attaura da Alqur'ani duk misalin iri ɗaya ne, amma wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yujibu zurra'a liyagiza bihimul kuffar. Misalin su a cikin Injila kuma gashi inji Allah, Injila ta riga Alqur'ani, Injila ta riga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Injila ta riga sahabban Annabi, amma don ɗaukakan su dubi yadda Allah ya faɗe su a Injila da Attaura. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa masaluhum fil injili kazar'in, misalin su a cikin Attaura, a Injila, kazar'in, kamar shuka ne, aka raya shi tahu, shuka aka shuka ta ta tsiro sai ta fidda rassa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine shukar dungurun, rassan su ne sahabban da suka kewaye shi nan, ɗan uwa musulmi. Kazar'in akhraja shatahu fa azarahu, wannan rassa da suka fito suka karfafi wannan shuka su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa azarahu wastagalaza, shukan nan ta tsaya ta yi ƙarfi, wato ta yi kauri, fastagalaza fastawa ala suqihi, shukan nan ta daidaita akan sayuwunta daidai, sahabbai sun kewaye Annabi Muhammadu gefe da gefe. Ba a kawo Annabi wargi a wajen yaƙi, ba a kawo Annabi wargi a gida, ta sahaban nan sun kewaye shi suna kare masa mutuncinsa, ‘yan uwa musulmi. Haka Injila ta siffanta Annabi Muhammadu da sahabansa, ‘yan uwa musulmi. Aka yi fa'azarahu fastagalaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a, duk shukan da ta kai irin wannan gaban doki, ta kafu a jijiyanta, kuma ga rassa sun kewaye ta kamar sahabbai da suka kewaye Annabi. Yujibu zurra'a, irin wannan shuka tana kawatar da masu noma, inji Allah subhanahu wata'ala, mashuka wato izura liyagiza bihimul kuffar. To Allah yayi wannan misalta wa'annan sahabbai da Annabi haka suka taso, liyagiza bihimul kuffar, don Allah ya fusata kafirai da wannan Annabi Muhammadu da sahabban sannan. Haka kuma ta auku, ƴan uwa musulmi. To Allah dai a ƙarshe ya ce wa'adallahu alladhina amanu minhum maghfiratan wa ajran minhum wa amilus salihati maghfiratan wa ajran azima. Waɗanda suka yi imani irin wannan, suka yi aiki na ƙwarai daga cikin su, Allah ya tattala musu wato gafara da lada wanda yake mai girma. To waɗannan mutum ya yi kaɗan ya zo ya keta musu alfarma kuma ya zauna lafiya, ba zai yiwu ba, ɗan uwa musulmi. Tun daga nan duniya abu zai same shi, ‘yan uwa musulmi, babu shakka Allah ba zai bar shi ba. Don haka wanda ya taɓa sahabban Annabi ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka ya sa muka ɗauko daga suratul Bara'a suratul Taubati, don ita suratul Taubati wato za ta faɗi yaƙuƙukan da suka yi, sannan kuma ta faɗi martabansu a cikin Alƙur'ani. Don haka ashe bai kamata wani mutum kana Najeriya, kai ko a wace ƙasa ma a duniya, ka ce ka keta alfarman sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kana gaya musu miyagun maganganu, bai dace ba, ƴan uwa musulmi. Allah ya ce wa faqahu inna Allaha ghafurur rahim. Ya ce wa in an ka karanta wa in ahadun minal mushrikin.
أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Na'am.
ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Allah ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, kuma ku tsaya ku ji ɗabi'an Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da ɗabi'an sahabansa. Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, idan ɗaya daga cikin mushrikan nan gashi ana yaƙi da su, gashi suna nema su kashe Annabi, su kashe musulunci, amma in ɗaya daga cikin mushrikan ya zo istajaraka, ya nemi makotaka da kai, ya nemi amincinka, fa ajirhu, ka makotar da shi, ka amintar da shi, ka shiga da shi cikin jama'ar musulmi, kar wani musulmi ya taɓa shi. Kamar misali ya samu wani ya ce to ina so in shiga cikin ku, akwai buƙatar da zan yi. To don haka a samu amanan wani mutum, ko da wasu sun zaburo ka ce a'a dakata, wannan amana ta ne, To idan an yi haka, wannan kafiri ba za a taɓa shi, mushrikin ba za a taɓa shi ba, har sai an kai shi ya biya bukatansa. Da in manzon Allah yake so ya gani, a riƙa shi. In wata bukatarsa yake so, ko akwai ɗan uwansa daga cikin musulmi sabon annabi, a kai shi wajen shi, kila akwai abin da yake so ya gaya mishi, to sai a ba shi amanan nan a shiga da shi cikin fagen musulmi, ya je ya gama biyan bukatansa. Allah ya ce to ka amintar da shi, ka makoce shi, hatta yasma'a kalam Allah, ta nan ne har ya ji zancen Allah, ya ji me Allah ya ce, don da bai sani ba. Idan ya ji zancen Allah, in ya da rabon musulunci to sai musulunta. Bayan ya saurari zancen Allah, an yi wa'azi, sun ma'abuligihu, sannan ka isar masa ma'amanahu, abin da ya nemi aminci a kansa ɗin nan, ka isar da shi ya biya bukatansa. Zalika, abin da yasa Allah ya ce a musu haka, bi annahum, domin su qaumun, mutane, la ya'lamuna, da ba sa son littafin Allah, domin suna gudun sa, don haka ba su san littafin Allah ba. Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikina.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun, yaya zai yiwu a ce alkawari ya kasance yana tare da alkawari inda Allah, a wurin Allah, wa inda rasulihi, a wajen manzon Allah? Ya za a yi a ce akwai alkawari a wajen Allah tare da manzon Allah a wajen mushrikai? Allah ya ce babu, ba alkawari tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mushrikai. Manzon Allah da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sun barranta daga waɗannan mushrikai. Illa alladhina ahadtum, sai dai waɗanda kuka kulla alƙawari da su, amana da su, indal masjidil harami, a nan masallaci mai alfarma shine Kaaba. To wayannan su famastaqamu lakum, duk abin da suka tsaida muku na amana, na amincin nan, na alƙawari da aka kulla, to fastaqimu lahum, kuma musulmi ku tsaida musu, kar ku saba. Inna Allah, lalle Allah, yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu tsare alƙawari tsakaninsu da musulmi ɗan uwansu ko tsakaninsu da kafirai. Ba a son musulmi ya saba alƙawari ko ya ci amana. Allah ya ce kaifa wa in yazharu.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Na'am, na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaifa, yaya kuka gani, yaya idan wa in yazharu alaikum, mushrikai kuka bari suka cirin jaye a kanku, suka samu ƙarfi a kanku, suka samu iko a kanku, suka ci ku, suka wato ci nasara a kanku, ku sani la yarqubu fikum illa, ba za su tsare muku wata amana ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za su tsare muku wata amana ba. Yurdunakum bi afwahihim, duk abin da suke faɗa muku suna yardar da ku ne da bakinsu, da zaƙin baki, ƙarya suke muku. Wa ta'aba qulubuhum, zukatansu ba sa son ku, zukatansu ba sa son ku. Wa aksaruhum, mafi yawan su, fasiquna, fasikai ne. Rike amana bai dame su ba, tsare mutunci bai dame su ba, da sun samu ƙarfi akan ku to za su muku walakanci, inji Allah. Allah ya ce ishtarau bi ayatin lahi.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ishtarau bi ayatin lahi thamanan qalilan, sun canzar da ayoyin Allah da abun duniya ɗan kaɗan, da su yadda da ayoyin Allah su yi imani da shi gara musu rayuwar duniya. Fasaddu an sabilihi, sun kange mutane daga hanyar Allah, sun hana su gane Alƙur'ani, sun hana su gane addinin musulunci, sun hana su imani da manzon Allah. Innahum, lalle su irin waɗannan mutane, sa'a yayi muni ƙwarai, ma kanu, abin da suka kasance, ya amaluna, abin da suke aikatawa. Ku sani su waɗannan kafirai, la yarqubuna fi mu'minin.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة.
Eh?
لا يرقبون
Illan jeka jeka.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة.
وأولئك هم المعتدون.
Allah ya ce, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, la yarqubuna fi mu'minin illan, su wayannan mutane ba sa barin zumunci a tsakaninku, koda da zumunci idan sun samu ɗaukaka a kanku, to ba ruwansu da wannan zumunci ɗin. Babu ruwansu da wannan zumunci ko kuwa amana da kuka wala zimmatan ko wata amana da kuka kulla tare da su. Wa ula'ika, ai waɗancan kafirai, humul mu'taduna, su ne masu ƙetare iyaka. Don kun kulla amana ko kuna da zumunci da kuka kulla da su, to babu abin da ya dame su, za su tsallake gaba ɗaya su zo su far muku, ƴan uwa musulmi. Amma Allah ya ce fa in tabu.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين.
Na'am, na'am.
ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus salata, menene? Fa ansa. Fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, kuma suka ba da zakka. Malam, ku ji darajar sallah da zakka. Malam, kafirai ne masu yaƙan annabi, masu yaƙan musulmi, masu yaƙan musulunci. Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah. Ashe bambancin mu da kafirai sallah. Yan uwa musulmi, kar ai wasa da sallah. A dage da sallah, a tsare mata lokacinta, a kiyaye ta, a yi ta yanda take, kar ai wasa da sallah. Ƴan uwa musulmi, ku shiga faslulluka da muka gabatar na sallah, an yi bayanin sallah dalla dalla, a je kowa ya tsare sallan nan yanda ya kamata. Ku ji kafiran nan masu yaƙi da annabi, masu yaƙi da musulunci da sahabban annabi. Allah ya ce fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, suka ba da zakka. Ashe sallah da zakka ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya ce da sun yi haka, fa ikhwanukum fid dini, sun zama ƴan uwanku a cikin addini. Ashe dama bambancin mu rashin sallah, rashin ba da zakkan nan ne. Ashe wanda bai sallah bai zakka, to wannan kafiri ne. Ƴan uwa musulmi, Qur'ani haka ya nuna, da sun tsaye da sallah sun ba da zakka, to fa ikhwanukum fid dini, sun zama ƴan uwanku addini. Wa nufassilul ayati, Allah ya ce haka dai muka tsaya muke muku bayanin ayoyin nan, muna fasala muku shi dalla dalla dalla, liqaumin ya'lamu, daga mutane da suke neman sani, su san addinin su, su san alqur'anin su, littafin Allah su. Allah ya ce wa innaka su aymanahum.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Allah ya ce wa inna kathu aymanahum, idan suka warware alƙawaran su da suka kulla tare da ku, min ba'di ahdihim, bayan ɗaura alƙawarin nasu, wa ta'anu fi dinikum, suka yi suka a cikin addinin ku. Ashe in an yi alƙawari da su, an kulla amana da su, to ko suka a addini an hana su yi. Ku kar ku warware, kar ku taɓa su, kar ku musguna musu, su kuma ko suka cikin addinin ku kar ku. Da sun yi suka cikin addinin ku, ko sun zagi musulunci, ko sun zagi ɗaya daga cikin manyan musulmi, ko annabi Muhammadu, ko sahabban annabi, to shikenan sun warware wannan alƙawari, ɗan uwa musulmi. To daga nan faqatulu a'immatal kufr, ku yaƙi shugabannin kafircin nan, innahum, domin su, la aymana lahum, babu aminci tare da su, babu amana tare da su, ko sun yi sun warware, inji Allah. La'allahum yantahuna, ko za su halu daga keta muku alfarma, daga zagin musulunci, daga musgunawa addinin musulunci da warware alƙawari. Allah ya ce ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول.
Na'am, na'am.
وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة.
Takhshawnahum.
أتخشونهم؟ فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Allah yake faɗa wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sahabban manzon Allah mu'mine gwadaza da kuke tare, ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum, iyaya ba za ku yaƙi mutanen da suka warware alƙawarin su ba, sun warware alƙawari.
A cikin warware alƙawarin, wa hammu bi ikhrajir rasuli, sun ɗaura niyya na su fidda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka. Kuma daɗin daɗawa, wa hum bada'ukum, su suka fara takalanku awwala maratin, a farkon farkon lokaci. Domin musulmi dama ba a san shi da tsokala ba, sai in an zo an tsokale shi. To wannan shine Allah ke cewa sahabban Annabi, don me ba za ku yaƙi mutane suka warware alƙawari ba, waɗanda suka yi nufin su fudda manzon Allah daga birnin Makka, wa hum bada'ukum, gashi su suka fara takalanku awwala maratin, a farkon lokaci. Ba za ku yaƙi, a takhashawnahum, kuna tsoron su ne? Fallahu Allah a haƙu an takashahu, shi yafi cancantan ku ji tsoronsa ya ku sahabban Annabi, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai ne. Wayannan fa Allah na magana da sahabban nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ashe sahabbai sun wuce reni, sun wuce a ci mutuncin su, sun wuce a zo a takale su, sun wuce a gaya musu maganan banza a yanzu a ƙarshen zamanin nan namu, ƴan uwa musulmi, ko da in ma balle yanzu, ƴan uwa musulmi. To ashe kenan yaƙi su suka faro yaƙin nan na addinin musulunci, mu ma yanzu yaƙin ba wai ya mutu ba ne, a'a, in sharuɗansa ya cika musulmi suna fita su yi yaƙi. Idan kafirai suka ce ba za mu yi addinin mu ba, kuma sun hana mu addinin mu, kuma za su zo su ci mata mutuncin mu, to Allah ya ce mu tashi mu kare kanmu mu yi yaƙi, mu yi koyi da su waɗancan na farko, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce fallahu haqqu an takashahu in kuntum mu'minina. Allah ya ce qatiluhum.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Allah ya ce qatiluhum, ku yaƙe su irin waɗannan da suka taso muku. Yu'adhibuhum Allahu, ku je ku yi yaƙin, Allah da kansa zai azabtar da su bi aidikum, da hannayenku, ma'ana zai ba ku nasara, za ku kakkashe su tunda sun taso muku. Wa yukhzihim, Allah zai kaskanta su, wa ya walakanta su, wa yansurukum alaihim, Allah zai taimake ku a kansu. To idan Allah ya azabtar da su da takubanku da hannayenku, ya kaskanta su, ya walakanta ku, ya taimake ku a kansu, a rannan wa yashfi sudura qaumin mu'minin, Allah zai kwaranye bakin cikin zukatan, wato zukatan mutane waɗanda suke mu'mini, ran nan za su yi farin ciki, Allah ya ba su nasara. Daga nan kuma wa yudhhib
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء.
Yaya ne kai Ibrahim? Na'am.
والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa yudhhib ghaiza qulubihim, bayan wa yashfi sudura qaumin mu'minina, Allah zai kwaranye bakin cikin zukatan waɗannan mu'mine a rannan. Wa yudhhibu ghaiza qulubihim, zai tafiyar da fushin zukatansu gaba ɗaya su ji farin ciki kai. Wa yatubu Allahu, Allah zai karɓi tubansu, ala man yasha'u, akan wanda ya ga dama ya karɓi tubansa, Allah zai gafarta musu zunubansu. Wallahu, Allah alimun, masani ne da halayensu, hakimun, kuma goni ga tsara dokoki, haka Allah ya tsara. Yace am hasibtum.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة.
Yace
والله خبير بما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce am hasibtum, ko kuna zato ne ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an tutura ku, za a bar ku haka kawai siɗiɗi saɗaɗa. Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tin Allah bai ware waɗanda suka yaƙi domin Allah daga cikin ku ba, walam yattakhidhu min dunillahi, waɗanda su basu riƙa koma bayan Allah ba, wala rasulihi, basu riƙa koma bayan manzon Allah ba, walal mu'minina, basu riƙa koma bayan mu'minai ɗan uwansu ba, walijatan, abokin sirri ba. Ashe ko daga cikin musulmi ne, ko daga cikin sahabban ne, wa'inda duk ya bar man abin nan Allah, ya bar manzon Allah, ya bar mu'minai, ya tafi hada kulla kai da kafirai, ana kiransa munafiki, kuma Allah zai azabtar da shi.
Don haka sai Allah ya ware waɗanda suka yi jihadi daga cikinku, waɗanda ba su riƙa koma bayan Allah, ba su riƙa koma bayan manzon Allah ba, ba su riƙa koma bayan muminai ɗan uwansu ba, walijatan abokin sirri a cikin kafirai ba. Wallahu Allah khabirun, masani ne mai ba da labari, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Yace ma kana lil mushrikina.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر.
Na'am.
أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Allah ya ce ku tuna mana ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma kana lil mushrikina, bai dace ga mushrikai a ce su ne an yi amuru masajidallahi, za su raya masallatayyan Allah ba, a ce su ne za su zo su yi tawafi, su ne su zo su yi sallah a wurin bayan ga gumaka suna mushrikanci. Ai Allah ya ce wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya, sallan da suke yi a ɗakin Kaban nan tafi ne da fito kawai, wasan banza suke yi domin mushrikai ne, ga gumaka suna yi wa gumaka sujjada. Wanda shahidina ala anfusihim bil kufri, sun shaida wa kansu da kansu cewa da kafirci, su kafirai ne, ba su yadda da Allah ba, su yadda da manzon Allah ba, ba su yadda da wato alqur'anin Allah ba. Ulaika, irin waɗannan, habitat a'malum, ai ku ya ɓaci ɓacece ne, wa fin nari hum khaliduna, kuma a cikin wuta za su dawwama. Yace inna ma ya'muru masajidallahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة.
Na'am, na'am.
وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.
Yace
فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna ma kawai lil hasari, inna da ma wato kafatun wa makafufa la ta'malu amalu inna, wato inna ma kawai ya amuru masajidallahi, masu raya masallatan Allah suwaye? Allah ce man amana billahi, wanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhiri, suka yi imani da ranan ƙarshe, wa aqama salata, suka tsaye da sallah, wa ata zakata, suka ba da zakka. Mai wannan ɗabi'a shine zai rayar da masallaci, ya shiga masallaci ya yi sallah, masallaci ya murna ya rayu, sannan Allah ya karɓi ibadansa. Kuma walam yakhsha illa Allah, bai ji tsoron kowa ba sai Allah. Fa asa, irin wa'annan ana ƙauna, a ula'ika, waɗancan mutane, an yakunu, za su kasance, minal muhtadina, daga cikin masu shirya, wato wanda Allah ya shiryar da su. Gaban ya ce aja'altum.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
Yace mana
لا يستوون عند الله. والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ya ce aja'altum siqayatal hajji, za ku sanya mashaya masu shayar da alhazai aikin ruwa, suna hidima, suna kawo ruwa, suna ba alhazai, wato suna sha, suna musu ɗawainiya a cikin ɗakin Kaba, wa imaratal masjidil harami, da masu rayar da ɗakin masallacin Allah mai alfarman nan, suna wanke shi, suna masa kwalliya, suna tsaftace shi kullum. Wa'annan aiki ai kaga muhimmin aiki ne, amma tunda wato suna yi wa baƙi haka, kuma sannan wato ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da manzon Allah ba, su yi imani da littafin Allah ba, domin shi ɗakin Ka'aba tunda aka yi shi hidima ake masa tun zamanin jahiliyan ma, bayan Annabi Ibrahim sallallahu alaihi salatu wa salamu ya gina shi, ya yi addini, ya tafi, ya roƙi Allah ya kawo Annabi Muhammadu. To kafin Annabi Muhammadu ya zo, wannan kafirin ba su daina wannan hidima ga masallaci ba, masu kula da shi daban, masu baki kula da baki daban, suna shayar da mutane, wato kaga kaman aiki ne na lada. To duk da wannan aikin zaka sanya, za ku sanya su ne kaman amana billahi, kaman wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da ranan ƙarshe, wa jahada fi sabilillahi, yayi kuma wato jihadi domin ɗaukaka kalman Allah, la yastawuna inda Allah, ko a wurin Allah ba sa daidaita.
Ashe sahabban annabi wanda suka yi imani da Allah, wanda suka yi jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, suka yi imani da ranar ƙarshe, wato la yastawuna inda Allah, ba sa daidaita da wasu wanda ba su ba a wajen Allah, ƴan uwa musulmi. Wallahu Allah la yahdil qaumaz zalimin, Allah bai shi da mutane waɗanda suke azzalimai. Allah ya fifita sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin Alƙur'ani wurare da dama, ƴan uwa musulmi. Yace alladhina amanu wa hajaru.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله.
Yace mana
وأولئك هم الفائزون.
Malam, kun ji darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce alladhina su ne waɗanda amanu, suka yi imani, suka ba da gaskiya ga Allah, suka ba da gaskiya ga Annabi Muhammadu, suka ba da gaskiya ga Alƙur'anin da Allah aiko Annabi Muhammadu, wa hajaru, kuma suka yi hijira, suka bar birnin Madina, suka bar matansu, suka bar ƴaƴansu, suka bar gidajensu, suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama hijira birnin Madina. Bayan sun koma can din, wa jahadu, suka zo suka yi jihadi, suka yi yaƙi fi sabilillah, ay li ida'i kalimatillahi, kalimatul islami, don ɗaukaka kalmar Allah, ya ɗaukaka kalmar musulmi. Suka yi jihadin nan bi amwalihim, suka ba da dukiyansu, suka cire kuɗi suka bayar, wa anfusihim, suka tafi da kansu a fagen daga. Gashi sun ba da kuɗi, gashi sun je da kansu ana gwabzawa da su. Kai, Allah ya ce waɗannan a'azamu darajatan indallahi, sun fi kowa girman daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, indi Allah ne ba indi mu ba. Ashe waɗannan sun fi gaban mutum ya zo ya tare ya gaya musu maganan banza, saboda ya bi wasu ruwayoyi na banza na Yahudawa masu ɓata musu mutunci. A'azamu darajatan inda Allah, kai a takaici dai wa ula'ika, irin waɗancan mutane in Allah, sahabban manzon Allah nan, humul fa'izuna, su ne masu samun babban rabo, shine aljanna. Har ma Allah yana ce musu gaban yubashshiruhum.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Khalidina fiha, ƙarisa mana nan mu aje darasi.
خالدين فيها أبدا.
Yace mana kuma
إن الله عنده أجر عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu. To wayannan mutane sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi wannan aiki, yubashshiruhum rabbuhum, ubangijinsu yana musu albishir, yana faranta musu rai, bi rahmatin, da samun wata rahama, minhu, daga gare shi, wa ridwanin, da samun wata yarda daga Allah din. Malam, ku ji alƙawarin da Allah musu, ku ji abin da Allah ya musu. Wa jannatin, da samun gidaddajin aljanna. Kai lahum, su wayannan mutane sahabban manzon Allah yake faɗa, malam, ko kai in kaga ka samu wannan to ka biyan da suka bi ne tukun sannan ka samu. Lahum, suna da fiha, a cikin aljannan nan, na'imun, wata irin ni'ima ba a taɓa gani ba, ba a taɓa yin irinta ba, ba a taɓa yin irinta ba har yau. Ni'iman gidan aljanna, muqimun, kuma dawwamammiya, babu ran da za ta yanke, babu ran da za ta ƙare har abada. Kai taƙaice dai Allah ya ƙara bayani ya ce khalidina fiha, a cikin irin wannan ni'iman za su dawwama abadan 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 abadan, har abada. To ashe wayannan mutane wanda duk ya zo ya kafirta su shine kafiri kawai. Inna Allah, lalle Allah, indahu, a wurinsa ne, ajrul, lada yake, azimin, wanda yake mai girma. Wannan darasin namu a nan za mu dakatar da shi, sai wani darasi mai zuwa in Allah ya so ya yarda. Ashe sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku tsaya ku bi Qur'ani sau da kafa, ku biyo mu a baya ku ji irin darajar da Allah ya ba su. Mutanen da Allah ya ce musu la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu, ko da yake wa kullum wa'ada Allahu al-husna. Allah ya ce daga cikinku waɗanda suka yi yaƙi da farko, waɗanda suka yi taimaka wa annabi ai fi sa'atul usrati, a lokacin tsanani, min qablil fatahi, kafin a samu cin nasara a buɗin Makka, wa qatal, kuma yayi yaƙi kafin buɗin Makka, suka yi wannan hidima, suka taimaka wa annabi, suka kashe dukiyansu, suka je da kansu, wasu an kashe su, wasu sun ci nasara. Min qablil fatahi, kafin a buɗe Makka, musulunci ya yalwata, kowa ma yayi yawa a cikin musulunci, lokacin sai dai a ci bulus kawai. Wa qatala, yayi yaƙi kafin wannan matsayi. Allah ya ce azamu darajatan indallahi, wa'annan ulaika a'zamu darajatan indallahi, su ne suka fi girman daraja in dai a wajen Allah ne, ba a wajen wasu ba.
Min allazina anfaqu, fiye da waɗanda suka ciyar da dukiyansa, wa qatalu, wato suka yaƙi bayan an samu buɗin Makka lokacin abubuwa sun yi sauƙi. Allah ya ce waɗannan ɗin dai na farko su ne a'zamu darajatan inda Allah, su ne mafiya girman daraja a wurin Allah, sahabban wannan man da suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama min qablil fatih wa qatal, kafin a buɗin Makka haka suka yi yaƙin nan, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika a'zamu darajatan inda Allah wa kullan, duk waɗanda suka zo daga baya bayan an yi buɗin Makka ma suka ba da kuɗin su kuma suka yi jihadi aka ɗaukaka kalman Allah, da su ɗin da na farkon dukansu dai, amma Allah ya musu alƙawarin alhusna, shine aljanna. Amma waɗancan su ne ula'ika a'zamu darajatan, koren kiyama sun fi sauran daraja. ‘Yan uwa musulmi, to irin waɗannan mutane dai ka zo kana Najeriya ka ce za ka kafurta su, kai kuma waye kenan? Kuma a ina? A cikin Ƙur'ani babu walakanta waɗannan mutane, sai dai ɗaga darajarsu. Idan kaga an musguna musu, an kaskanta su, ko an gaya musu maganar banza, to wallahi a cikin ruwayoyin hadisai ne na Yahudawa da suka jingina a cikin addininmu na Musulunci. A nan ne zaka samu ka ci musu mutunci, ka sannan ka yadda kake so. ‘Yan uwa musulmi, ana ta rigingimu a kan rigimar Umar. Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a kawo masa takarda lokacin da ya rashin lafiya na ƙarshe wanda zai mutu, ya ce a kawo masa takarda da alƙalami, zan rubuta muku abinda in tamassaktum bihi, idan kuka riƙe shi, lan tadillu abadan, ba za ku bata ba har abada. To ƴan uwa musulmi, mu yi adalci akan mu, yafi Alƙur'ani. Qur'ani nan manzon Allah ya zo mana da shi, har Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, a yau na cika muku addinin ku, na cika muku ni'imanku, wa raditu lakum al-islam dina, na yadda muku addinin Musulunci shine addini. Sannan Annabi ya zo mana da aya, ya ce Allah ya tambaye mu, walam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim. Shin Annabi ka tambaye su, bai ishe su ba ne mun saukar muku su littafi Alqur'ani ana karanta musu? Annabi ne ya faɗi wannan aya, Annabi ne ya zo da ita, ya ce ka tambayi su, su musulmi, awalam yakfihim, bai ishe su ba, anna mu Allah anzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da littafi. Mutum ko giya ya sha san Qur'ani ne, kuma yutula alaihim, ana karanta musu Alqur'ani din. To yanzu ƴan uwa musulmi, idan mun yi adalci akan waɗannan ayoyi, to ku gaya mana menene kuma za a zo da shi wanda in mun riƙe shi ba za mu ɓata ba fiye da Alqur'ani? Ɗan uwa musulmi, ba Allah ne ya ce ma Annabi shi ma riƙe Qur'ani, fastamsik billazi uhiya ilayka, ka riƙe abun nan da muka maka wahayi Annabi, shine Alqur'ani. Don kar wani ya ce ba Qur'ani ba, dan ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'ani, ni kan wannan wahayin wannan Alqur'ani aka bi, inji manzon Allah a suratul An'am. To Allah ya ce masa fastamsik billazi uhiya ilayka, ka riƙe abun da muka maka wahayinsa zuwa gare ka ɗin nan, shine Alqur'ani. Idan ka riƙe shi, innaka ala siratin mustaqim. Lalle babu shakka Annabi Muhammad, in ka riƙe Alqur'ani kana kan shiriya, kana kan hanya madaidaiciya, hanyar aljanna. Allah ne fa ya faɗa masa, manzon Allah ya zo mana da wannan aya. To ku gaya mana me Annabi zai riƙe kuma sannan ya zama yana kan shiriya? ‘Yan uwa musulmi, ya ce qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi. Ni Annabi in kun ga na bata, ka je su Fadiri ko Sajada dai zaka samu wannan aya. Qul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi. Idan kuka ganni akan bata, to ni da kaina na ɓadda kaina, ba Allah ya ɓadda ni ba. Wa in tadaitu, idan kun ganni akan shiriya ni Annabi Muhammadu, to ba da komi na shiriya ba, fa bima yuhi ilayya rabbi, da abin da Allah nan ya min wahayi da shi na shiriya, shine Alqur'ani. To ƴan uwa musulmi, muna da Alqur'ani mu irin wannan kuma menene kuma ya rage mana? Aka kawo ruwayoyin banza, wai Umar ya ce ai Annabi Muhammadu kar ku kawo masa takarda da rubutu da alƙalami. Yace ni ga fahimta na galaba hul waja'u, ciwo ya rinjaye shi. Ma'ana idan mutum yayi ciwo, ciwo yayi tsanani, zaka ji yana maganganu waɗanda ba su dace ba, zaka ji yana magana yana fita setin maganarsa. Umar ya ce to ni ga tunanina galaba hul waja'u, wato ciwo ya rinjaye shi, kar ku bashi takarda da alƙalami. Ai bai tsaya nan ba, sai ya ce hasbuna kitabullahi, littafin Allah ya ishe mu. Kuma littafin Allah nan manzon Allah ya zo da shi, a ciki ne kuma ya ce awalan yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim, shin bai ishe su ba ne mun saukar maka da littafi ana karanta musu? Idan bai ishe ku ba to ku faɗa. Mu Alqur'ani ya ishe mu, Qur'ani ya cika addini, ya cika al-yawma akmaltu lakum dinakum, inji Qur'ani.
Don haka ‘yan uwa musulmi, akan ruwayoyi waɗanda suke kai da gindi wanda Yahudawa suka shigar mana a cikin addininmu, a yi hattara. Amma Alƙur'ani, ina rantse muku, daga Baƙara har Nasi, babu sahabin da Allah ya kama sunansa ko ya kafirta shi ko ya tsine masa ko ya gaya masa baƙar magana ma, babu wannan ayar, ɗan uwa musulmi. Amma ya ce a cikin sahabbai ko a cikin mummunan da suke tare da Annabi, Ƙur'ani ya kawo har suratul munafiqina ma ya kawo. Akwai waɗanda suke munafukai wanda suka yi munafurci, amma Allah bai kira maka wane da wane ba. Dan ya ce, wato, au yu'adhibahum aw yatuba alaihim, ko ya azabtar da su ko ya karɓi tubansu. Haka kuma in kun biyo mu cikin suratul taubatin nan duk za ku ji wannan abubuwa, ƴan uwa musulmi. Don haka mu tsaya a inda Qur'ani yayi bayani akan manzon Allah, a inda Qur'ani yayi magana akan sabon manzon Allah muminai. To idan mun yi haka mun warke kuma mun kuɓuta, ƴan uwa musulmi. Amma in dai za mu fita Alqur'ani, wala sai mun bata musulunci, sai mun musguna wa annabi, sai mun musguna wa sahabban da suka bi annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ƴan uwa musulmi, a nan za mu dakata a wannan darasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah Ubangiji ka gafarta mana a inda duk muka yi kuskure, a inda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da waɗannan ayoyi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah albarkan wannan Alƙur'ani, Allah ka zauna da ƙasashen mu lafiya, kamar Najeriya mu, kamar Nijar, kamar Cote d'Ivoire, kamar wato Kamaru da Chadi, waɗannan ƙasashe maƙotan mu duka muna roƙon Allah, Allah ya zauna da mu lafiya, domin zaman ƙasa kowace daga cikin waɗannan ƙasashe in suka zauna lafiya, ƴar uwarta za ta zauna lafiya, domin abin duk iyakoki sun haɗa mu, ana samun matsaloli iri guda. Don haka muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah ya wadata wannan ƙasashe namu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yo kuma